أعمالنا فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. ‘Yan uwa musulmi, kun saurari wa'azi daga bakin malamai da suka yi mana nasihohi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladar karantarwa. Wannan aiki na da'awa aiki ne mai girma kuma aiki ne mai daraja. Inda za mu gane haka, waɗanda suke su ne mahi ɗaukaka halittu duka, mahi girman talikai, su ne annabawa. Rayuwarsu gaba ɗaya rayuwa ce ta da'awa. Duk annabawan Allah don a da'awa Allah ya aiko su. Ashe nan za mu gane cewa da'awa wani aiki ne mai girma, ba aikin wulaƙantattun mutane ba kamar yadda wasu suka ɗauka. Suna gani cewa aiki ne na marasa aikin yi, shi yasa suka wulaƙantar da da'awar. Duk wanda ya gani yana da ɗan abin da ya kai, sai ya ga cewa to da'awa ba aikin shi ba ne. Inda mun san girman da'awa, da ma za mu cewa to da'awa ta manyan mutane ce yayi. Wannan da'awa da ake yi, manyan mutane irin gwamna, irin sarkin musulmi da manyan-manyan mutane su ne daidai su jagorance ta. Su ya kamata ya zan su gaba. Amma saboda rashin sanin girmanta har aka ɗauka cewa aiki ne na marasa aiki. Ba shi yiwuwa ya zan aikin marasa aiki, kuma wanda ya fi kowa daraja a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da'awa aikin shi ce, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ce qul hadhihi sabili, yana magana da annabin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ce wannan ita ce hanya da hanyar wada, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyar banza ce ko hanyar ƙwarai ce? Hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce annabi ya faɗi haka. Wanda bai san da'awa hanyar wata ba, to Allah ya ce annabi ya faɗi cewa hanyar ce.
Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Ina kira zuwa ga Allah. Kun ga annabi kira yake zuwa ga Allah, a zo a bi Allah, a zo ga littafin Allah, a zo ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zo a rungumi musulunci yadda ya kamata a rungume shi. Ala basiratin, kuma ina yin da'awar nan akan basira, ma'ana akan ilimi. Na kawo hujja da Qur'ani da hadisi, akan su nake da'awa, ba da ra'ayi ba, ba da son rai ba, ba da jahilci ba, ala basira. Kuma wanga aikin annabi ya ce ana wa manittaba'ani, ka ce aiki na na da ni da waɗanda suka bi ni. Kun ga ba aikin manzon Allah shi kadai ba, duk mabiyin manzon Allah da'awa aiki take. Kuma har duniya ta ƙare, in dai mabiyin manzon Allah ake, to da'awa aikin ka da. In ko har ka ga ba ruwanka da'awa, to ka haitar da kanka daga cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan uwa, da'awa aikin wada? Aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da shi da wa? Da shi da mabiya ne, da shi da mu kenan. Don haka wajibi mu ɗauki da'awa, mu ɗauke ta sama-sama ga komi. Komi mu kasance mun ɗauke shi ƙasa yake ga da'awa, ita an gaba. Duk wani abu na addini ƙarƙashin da'awa yake hitowa. Sallah ba a san sallah ba sai da da'awa. Azumi ba a san shi ba sai da da'awa. Duk wani aiki na addini yana fitowa ne ƙarƙashin da'awa. Ita da'awa ita asalin duk abubuwa na ibada. Ana wa man ittaba'ani, da ni da duk waɗanda an mabiyana. Don haka ya ku mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bar kasala, a aje kasala, a aje nauyin jiki, a rage lalurorin da ke hana da'awa, a je a yi da'awa, a tallata addinin manzon Allah, a tallata sunan manzon Allah. Sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuna karatun tarihin sahabbai za ku ga mafi yawan su duk ba Madina sun ka mutu ba, sun watsu cikin ƙasar Allah suna talla addini. Addinin nan shi ya kamata mu ɗauka shi, mu tallata shi, mu shiga duniya da shi, mu shiga ƙauyuka ko'ina, mu tallata sunnan manzon Allah, mu tallata addinin musulunci. Amma kas sai aka samu malamai sun yi ilimi, sun karanta addini, sun karanci addini. Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, hadisi ne wanda yake mawqufi, wanda yake da hukuncin hadisi marfu'i, suka yawa wa qalat umana'u. To duk lokacin da waɗanda abubuwa suka faru, sannan waltumisatid dunya, waɗanda abubuwa idan suka faru guda bakwai, shikenan fitina ko ta lulluɓe mutane kenan. Yaya al'amarin ku zai kasance idan fitina ta lulluɓe ku, ta zagaye ku? Menene fitinan nan? Bid'o'i, bid'o'i da shirka suka zagaye ku. Kuma wannan bid'o'in sai kasance ya harumu fiha alkabiru, tsoho ya tashi ya tsufa ciki, cikinta tsoho ya tashi ya tsufa. Wa yarbu fiha sagir, yaro ko ya tashi ya girma ciki. Kaga abu ya riga ya watsu cikin dattijai da yara, kowa ya ɗauka, babu mai kama hannun wani. Dattijai fitina, yara fitina, mina na bid'a, dattijai bid'a, samari bid'a. Wattakhadha an-nasu sunna, sai mutane su riƙe abin matsayin sunna. Amma bid'a ta mutane sai su roƙa sunna da saboda jahilci. Ka tashi tun tashin ka, ka tashi cikin abu, ka kai ka tsufa cikin abin, ko ka tashi cikin abu kuma ka samu har ka girma cikin abin.
Kuma abin ga ba addini ba ne, amma kuma saboda tashinka a ciki da girmanka ciki, sai ka ɗauki abin addini na. Wattakhadha annahu sunna, mutane sun riƙe abin matsayin sunna. Wa idza turika minha shay'un qila turikat sunna. Wannan shi bala'in bid'a. In an ka bar wani abu daga cikin ta, cikin bid'o'in nan da fitinonin nan, mutane sai su ce turikat sunna, an bar sunna annabi, haka za su gani. Yanzu yawa muna da irin waɗannan aiko ba mu da su? Abubuwan da suke bid'a ne kuma ciki an ka tashi, wani ya kai shekara 90 ciki ya tashi har ya kai ya tsuwa kai 90 ana yi, wani ya kai shekara 100, wani ya kai shekara 80, wasu kuma matasa sun tashi ciki sun kai shekara 50 zuwa 70, har mutane sun riƙe abin matsayin sunna. In an ka bar wani abu daga ciki, sai ka ji ana cewa an bar sunna, sai a yi ta faɗa yau an bar sunna. Yanzu yan uwa, idan muka duba kamar irin bid'a ga ta maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta cika gari, ta cika duniya, ko ina maulidi. A da maulidin annabi ana yi ne kawai cikin watan wato Rabi'ul Awwal, kuma 12 ga watan, in an yi kuma sai baɗi. Amma yanzu watannin shekara kaf na maulidi ne, watannin shekara kaf na maulidi ne. A yi maulidin wa, a yi na annabi, a yi na Inyasi, a yi na Tijjani, har an kai ƙasƙantattu yanzu maulidin Shehu Usman bin Fodiyo suke yi, waɗanda sun watsar da littafai ne abin da ya karantar cikin littafan. Ai Shehu Usmanu ya rubuta Ihya Sunna, ya ce ga abin da mutane suka haddasa yau, ina roƙon Allah tsari ga in ji wani mutum ya buɗe baki ne ya ce maulidi ya halitta. Ba wai shi ya ce ya halitta ba, ina roƙon tsarin Allah ga in ji wani ya halitta maulidi. To amma yanzu saboda ƙasƙanci, yanzu har shehun maulidi ya kai a yi na annabi, a yi nawa, a yi nawa, a yi na Tijjani, a yi na Inyasi, a yi nawa, har a yi na Abdulkadir, har a zo ana maulidin Sheikh Usman bin Fodi. Daɗa nan gaba sai a dawo ana maulidin Abubakar Siddiq, Abubakar na uku, su Muhammadu Maccido, su Sarki Sa'adu, sai an dawo duk maulidin su za a yi. Sarki Sa'adu,
Allah ya ƙara lahiya.
Sai an dawo ana maulidinsu, tun da bid'a ce kullum karuwa take. Lokacin da shi Abdullahi bin Mas'ud yake magana, waɗanda suka halarci da shi sai suka ce, to yaushe abin zai faru? Su mamaki suka cewa haka za ta faru, saboda lokacin akwai sauran rayuwa ga addini, abin bai faru ba, amma dai abin zai faru. Sai suka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, yaushe abin zai faru? Mata zaka ya Aba Abdurrahman? Sai ke ce musu, idza zahabat ulama'ukum, duk lokacin da mallamanku suka mutu, suka tafi, suka bar duniya. Kun san mutuwar malamai bala'i ce. Duk lokacin da mallamin addini ya mutu, to ba a mai da irin wannan malamin, da waya a mai da irin shi, gurbin shi ba a cikawa gurbin shi. Ya ce to in dai har malamanku suka gushe sun ka mutu, wa kasura qurra'ukum, qurra'una ku suka yawa, makaranta alqur'ani su yawa, maharadata alqur'ani, ana tsaida harufan alqur'ani amma ba a tsaida ma'anonin alqur'ani, ana karanta alqur'ani ba don a yi aiki da shi ba, ana karanta alqur'ani don neman duniya, don a je a yi musabaka a gwada ma duniya an iya ƙur'ani. Ba karatu ne wanda za a samu ladashi kamar da annabi ya ce harafi duka ga ƙur'ani lada 10.
Ba don haka ake karanta Alƙur'anin ba. Ana karanta Alƙur'ani don a nemi duniya. To ƙurra'u za su yi yawa, kowa har da ƙur'ani, kowa har da ƙur'ani, amma ko ina aiki da Alƙur'ani shi kan sai ka lalabo, sai can ɗai can ɗan aka samun aiki da Alƙur'ani, amma karatun shi kan ya game gari ko ina, ko ina ƙurra'u mahardata Alƙur'ani. Sai kaga gida guda akwai mahaddatan Alƙur'ani mutum biyar, mutum 10. Wani har alfahari ya kai duk iya ne da jikoki ne sun haddace Alƙur'ani, har alfahari ma ya kai da wannan. To amma ina aiki da Ƙur'anin? Ka hardace Alƙur'ani amma kana mushriki, ina amfanin karatun Ƙur'anin ka? Kai mahardatan Alƙur'ani amma duk abin da Ƙur'ani ka faɗa da shi kake. Alƙur'anu hujjatun alayka laysa hujjatan laka. Ka koma Ƙur'ani zai yi hujja a kanka, ba kai za ka yi hujja da Alƙur'ani ba. Ka karanta, ka take, ka shure. Ƙur'anin bai tsallaka makosayyan su makarantar. To ƙurra'u za su yi yawa makaranta Alƙur'ani. Aka zo aka yi wata tatsuniya, wai wasu shugabanni na addini wai za su tara makaranta Alƙur'ani, mahardata Alƙur'ani 30,000 ko 30,000 a Abuja, su gwada ma Allah ga waɗanda sun karanta Alƙur'ani sun haddace, tun da Abuja can Allah yake. A garuruwansu babu Allahn da ka biyan su, amma a tara su can Abuja ta inda Allah yake. To in ba haka me an buƙatar cewa a ɗauki mahaddacin Alƙur'ani a kai Abuja a gwada ma duniya? Wa za a gwada ma? A tu'allimuna Allah bi dinikum? Addinin za ku gwada ma Allah? In za ku yi addini ku yi saboda Allah mana. Qur'ani ana karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'ul Qur'ana wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanci Alƙur'ani, ku yi aiki da shi, gab ku ci abinci da Qur'ani. Ƙarƙarci na jingina addini ga abincin abinci. Don haka da an ce ni a sana'a ka kace ai kai wa'azi ka kai, to kai dan banza ne, baka da sana'a. Dan zaman banza na, baka da bambanci da area boys. Ni aikin zai ce wa'azi, wa'azi ba aiki ba ne, ba sana'a ba ce, addini ne, ibada da. Annabawa da suka yi wa'azi ai duk sana'o'i suka yi. Ba annabin da bai da sana'a. Kai mallan ka zauna baka da sana'a, ka zan katon banza, zaune gari banza. Kana malamin addini, yan karantarwa haka, ka kai manzon Allah karantarwa, ka kai manzon Allah wa'azi. To amma manzon Allah yana da sana'a ko bai da? Mushrikai har zambo, har abin da suka annabi suka yi, wai misa yake kasuwanci. Mali hadha rasul ya'kulu ta'am.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Kaga mushrikai suka cuta, suka suka annabi. Wa qalu ma li hadha rasul, suka ce wai wanga irin manzo ba, me ya same shi? Yaya aka manzo haka ya kulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma har yana shiga a cikin kasuwanni yana sana'a. Manzo ka zuwa kasuwa. Kun san haka yanzu da ka zan mallami shikenan komai ka aje. Kai ba ka kashi, ba ka sana'a komi. To ni Allah yi cikin annabawan Allah ai akwai makera ko? Akwai masassaka, Akwai masu sana'o'i daban-daban cikin annabawan Allah. To mi an laihin mallan ya yi ainihin karatu, ya yi wa'azi, ya koma ga makera ta ya ɗauki kwasa ta ya bugi ƙarfe? Annabi Dawuda ba makeri na ba? Mi an laihi don ya yi ƙira yana malamin addini? Mi an laihi yana malamin addini ya zama kafinta? Mi an laihin malamin addini ya zama mason? Mi an laihin malamin addini ya zama yana aski, yana da shago na aski? Mi an laihin malamin addini ya samu sana'ar da zai yi, ko da tallan leda ce? Bai ka zauna cewa sai an kawo maka ba, ka rinka ganin laihin mutane in ba su baka ba. Ka rinka ganin laihin mutane. Ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila alaihi malakun. To wai in gaskiya ne manzo na, wai misa ba a saukar da mala'iki ya rinka taya tare da shi ba? In ya ce ni manzon Allah ne, Allah ya ce kaza, sai mala'ikin ya gaskanta shi. Ya lalle gaskiya ne, ni a shaida manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Sannan su yarda. Au ilaihi kanzun, ko kuma in gaskiya ne bisa ba a jeho mai wata taska ba, a sabko mai wata taska daga sama, ya'kulu minha, wadda daga gare ta yake cin abinci, ba sai ya tafi kasuwa ba. Allah ya saukar mai wata irin taska wadda da ita yake cin abinci, ba sai ya je kasuwa ba. Eh? Aw takuna lahu jannatu ya'kulu minha, ko ya zan an bashi wata irin gadina wadda da gare ta ne yake ci, wadda adda ƴaƴan itace, wadda ba sai ya yi wahala komai ba, ga ƴaƴan itace na ninannu kullum da su yake cin abinci kuma ya ciyar da wasu. In dai gaskiya manzon Allah na, to haka ya kamata ya kasance. Eh? To a ƙarshe dai wagga Allah ya ba da amsar ta da kai ne. Wa kazalika ma arsalna.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina, ai gabaninka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ban mu taba aika wani daga cikin manzanni ba kamin kai a aiko ka. Ma'ana duk manzannin da aka aika, farkon su Annabi Nuhu alaihi salam. To tun daga Annabi Nuhu duk manzon da aka aiko, Allah ce to ba mu aiko wani manzo kamin ka ba, illa innahum, wace su manzannin nan gaba ɗaya ya'kuluna ta'ama, duk suna cin abinci. Ashe ba suka ta ba don sun ce kana cin abinci, ai ba suka ba ce. Ai ba a yi manzon da bai cin abinci ba ko. Tun daga Annabi Nuhu duk cin abinci suka yi, kowa yana cin abinci. Kuma sannan wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna zuwa kasuwa, suna kasuwanci. Ashe aibantawar da suka yi manzon Allah don yana kasuwanci, ashe kaga inda sun sani yabo ne na sun kai, ba zagi ba ne. Amma su ganin suka sun soki manzon Allah, sun ce mai misa yaka zuwa kasuwa. To yanzu malamin addini yake ganin wai ƙasƙanci ne gare shi ya samu sana'ar da yake yi, sai dai kullun yawon maula, ba a ofis ɗin wanga ɗan siyasa, ba a gidan wanga ɗan siyasa, ba a gidan wanga attajiri ɗan kasuwa, ga a nan kullun yawon ɓalangandi ake yi, yawon ɗan ƙwairo. Malamin addini ba daidai ne ba yana ɗan ƙwairo ba, ba daidai malamin addini yana maula ba. Tashi ka nema ma kanka kamar yadda Allah ya ba wanda ya kaga ya ba, kai ma yana baka ai. Sai ka tashi kai ma ka nema. Yana daga cikin abin da mallamai sun ka wulakantar da addini da shi, kaskasta addini suka yi, har ya kasance ba a ganin girman malamin addini saboda bai kama kanshi ba, Bai samu sana'ar da yake yi ba. Inda suna da sana'a da ba su shiga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa aiko wani annabi ba face ya kiyon tumaki. Kace har da kai? Ce ko ni na kasance ina kiyon su. To ga sana'o'i ne waɗanda malamai ka yi, ga kiyo, ga noma, ga kasuwanci, duk suna iya yi. Amma dai bari su zauna dai, dole dai sai an kawo masu. A kashe dai a kawo. Kuma in ba a kawo ba ka ɓaci mutane ba su kawo ba. Wato sharrin da malamai suka faɗa ciki, in aka samu wani ɗan siyasa ya nemi addinin musulunci aiki, to wallahi in ya yi aiki kamar ni, in dai su bai ba su kuɗi ba, to bai wa addini komi ba wurinsu. Za su hito su ɓace shi, su zazzage shi, su ci mutuncin shi. Don mi? Wai bai taimakon addini, kuma komi yawa addini, amma su a addini su ba a taimaka ba. In ko an yi masu, to an yi ma addini. In ba a yi musu ba, to ba wa addini ba. Sun kamar da kansu su a addini. A ci mutuncin shugaba ba a da kan komi ba akan yaƙi ba da kuɗi. To idan mallamin addini yana da ainihin sana'a, kaga ba zai faɗa cikin wanda wulakanci ba. Saboda haka kun ga wa'azi shi ibada ne, ana yin shi ne saboda Allah, ana yin shi ne don ainihin a tallata addinin musulunci. Yadda ne faɗa cewa sahabban annabi akasarin su duka ba su zauna Madina sun ka mutu ba, sun watsu cikin ƙasa. In kun karanta tarihin sahabban annabi, za ka ga wannan sahabi ya mutu gari kaza, wannan sahabi ya mutu gari kaza. Ai ba kuɗi sun ka tayi nema ba, ai talla addini sun ka tayi, addini sun ka je talla. Don haka abin da nake cewa ‘yan uwa, a ja ɗamara, a tashi tsaye, wa'azin ga na kowa ne. Gakka ɗauka mallan wani, mallan wani, mallan wani, a'a, na kowa ne. Don addinin musulunci na kowa ne, kuma kowa ya san wata rawa da zai taka ma addinin musulunci, ya taɓuka wani abu wanda musulunci zai ci gaba ta hanyar shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To kun ga al'amarin da'awa al'amari ne wanda ka buƙata kowa ya sa hannun shi. Masu mulki su ya kamata su zan gaba-gaba, shugabanni. Yanzu idan aka kira wa'azi aka ce ga gwamna ya zo, akwai wani kwamishina wanda zai tsaya? Duk kwamishinoni kowa zai zo, saboda gwamna ya girmama al'amarin addini, ya halarta. Don haka kwamishinonin shi kowa zai halarta, ciyamomi na ƙananan hukumomi duk za su halarta, eh? Sannan 'yan majalisa duka, ba a barin kowa. Kai hatta da sarakuna da hakimai, in gwamna ya tafi kowa zuwa zai, har da sarakuna. Saboda haka kun ga wa'azin kowa ya kamata a ce yana da hannu a ciki. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan da'a da tsoron Allah. Babu wata da'a da tsoron Allah wadda ta da'awa. To kowa ya sa hannu ne, masu kuɗi su sa hannunsu, 'yan kasuwa su sa hannunsu, malaman addini su kuma su je su sa hannunsu. Kowa ya sa hannun shi ga wannan al'amari na da'awa, kowa da kowa ya ba da tashi gudunmawa, saboda dai a ciyar da addinin musulunci gaba. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwani, kakkai taimakekeniya akan zunubi da ƙetare iyaka da saba ma Allah. Kuma da'awar a yi ta inda ya kamata a yi ta.
Ma'ana a sa aƙida gaba. Duk mai da'awa wajibi na sa aƙida ita gaba. Shi sa Allah madaukakin sarki ke cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin, mun aika cikin kowace al'umma. An yi al'ummomi da yawa kamin wannan al'umma na ƙarshe, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake su ne mafifitan al'ummomi duka, kamar yadda manzonmu shine mafihicin manzanni. Mu ma al'ummar Annabi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, mu ne mafifitan al'umma. Don me na wai mun ka zama ita al'umma? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun ji daraja fa da muka samu wata da'awa. In ba da da'awa ba, ba mu sauran al'ummomi da suka wuce ba, amma da da'awan nan ne Allah ya ce mu ne mai da al'ummomi. To Allah ya ce mun aika manzo cikin kowace al'umma, ani ibudullaha, kuma manzon nan abin da yake da'awa, wanda ya fara kiran mutane gare shi, ani ibudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, washtanibu taguta, ku nisanci duk wani abu wanda ke raba ku da Allah, ku nisanci dagutoci. Kun ga kenan manzanni da me suka fara da'awarsu? Da aqida, tauhidi suka fara kiran mutane zuwa gare shi, tauhidi kuma na gaskiya wanda yake na alkitabu wa sunna. Don tauhidin da mutane suke bisa gare shi ƙasar ga yanzu ba tauhidi ba ne, ga ta nace. To yanzu kai Ummul Barahin, me bambancin ta da jarida? Wata jarida ma ta yi, saboda babu abin da aka lalatawa in ba tauhidi ba, shine ake lalatawa ciki. Su qadarul ghaifi duk shirme ɗaya na kai. Amma in za a karatun aqida, a samu Fathul Majid, a samu littafan sunna ga sunan cike, irin su littafan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su littafan Allama Ibn Qayyim, irin littafai dai ga sunan na malaman sunna waɗanda suke karantar da aqida tsuntsa, to su ya kamata a karantar. Yau saboda rashin karatun aqida, duk da la ilaha illallah ɗin da aka faɗin ta gaban zana aka faɗin ta, ba a san ta ba. Mutum kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma kuma yana faɗin ta yana taka ta, yana karya ta. Shi sa wani malami yake cewa tabban liman kana Abu Jahalin wa Abu Lahabin a'lama minhu bi ma'ana la ilaha illallah. Ai halaka ta tabbata ga mutumin da Abu Jahali da Abu Lahabi sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. Kun san Abu Lahab ya san ma'anar la ilaha illallah, kuma ya yi jahilan malaman ga da an riƙe da littafai, cike da littafai cikin zaura su. Su suna faɗin la ilaha illallah, amma ku ji Abu Jahal lokacin da Abu Talib zai mutu, ai Abu Jahal ya hana mai ya ce la ilaha illallah. Ga manzon Allah yana cewa ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ka ce la ilaha illallah, kalma zan yi hujja da ita gare ka wurin Allah ranar alkiyama. Sai ga su Abu Jahal suna cewa atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kana kin addinin Abdul Muttalib? Don sun san da ya ce la ilaha illallah to ya ban kwana da addinin Abdul Muttalib na bautar gumaka. Ashe kaga misa sun ka hana shi ba da don sun san ma'anarta. Amma sai ka ga mallami kullum la ilaha illallah, a cika gari da la ilaha illallah, amma ba a san ma'anarta ba, ba a san ma'anarta ba, ba a san rukunnanta ba, ba a san sharuɗanta ba. Iyaka faɗarta kawai aka yi da baki, kamar jakin kukan jaki. Ta ƙolo la ilaha illallah lam tadri ma ta ƙolo ahu ahu. Kullum cewa haka la ilaha illallah, amma kuma baka san abin da kake faɗa ba. Kalmar la ilaha illallah ɗin ka ba ta bambanci da kukan jaki. Kullum la ilaha illallah, ana yawo a cika gari da zikiri, wa kuma zikiri na wai aka yi la ilaha illallah, ayi kiɗi, ayi mi, ayi tsalle.
Maza da mata.
A haɗa maza da mata ana zikirin Allah, ana tattaki na zikiri. To waɗannan abubuwa ba su cikin addini. To kaga abinda ake karantar da mutane, a karantar da su aƙida. Kaga sai Abu Jahali da shi da wanda suke tare sai sun ka hana Abu Talib ya ce la ilaha illallah, don sun san in ya ce la ilaha illallah to ya bar addinin su kenan, ba sauran bautar gumaka, addinin Abdul Muttalib an bari. Manzo Allah koma ce mai, am qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Am ce la ilaha illallah, kalmar da zan hujja da ita wurin Allah gare ka. Abu Jahal ya koma maimaita tashi, atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka yi kyama ga addinin Abdul Muttalib ka kishi? Da an kai rashin arziki, Allah bai nuhe shi da azurta ba, sai ya za a ƙarshen abin da ya faɗi ya ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana na akan addinin na Abdul Muttalib, kuma ya mutu akan haka. Kaga an yi rashin arziki. Da ya faɗi kalmar nan shi kenan an gama. Saboda ba irin wanda faɗin ta bai da amfani gare shi na ba, don wanda bai santa ba shi faɗin ta bai da ma'ana, bai da amfani gare shi. To shi ya san ma'anar, don haka da ya ce la ilaha illallah to ya gama da addinin mushrikanci. Saboda haka malamai, ku yi ƙoƙari ku karantar da mutane addini, kuma karantar da su aqida. Waga aqida da ake faɗa da ita, ita wajibi a karantar. Ba a kiran kowa in ba Allah ba, a kiran Shehu Usman bin Fodiyo, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdul Qadir. Don Shehu Tijjani da Shehu Ahmadu Tijjani da shi Shehu Usmanu da ainihin Muhammadu Bello da Abdullahi, kai hatta da manzon Allah bai da abin da aka kira ne don ya biya wata buƙata, don bai iyawa. Abin da yake wajibi a aje kowa a kama Allah ta babin abin da ya shahi ibada. Gakka kira manzon Allah, gakka kira wani annabi ko wani mala'iki, gakka kira wani shehi ko wani waliyi, ka kira Allah kawai, wanda yake shi ya ubangijin shehu, shi ya ubangijin annabi, shi ya ubangijin duk halittu. Shi ɗaya an ka ce ka kira. Wanda duk ka kira ba shi ba, to shi kenan ka ba da cikin shirka, ka bar addinin musulunci. To wannan shine aka ƙoƙarin a kira ku zuwa gare shi, kuma shine ainihin aka ta faɗa da shi. Misa za a cewa ba a kiran waliyan Allah, shehu aka cewa ba a kira, yaushe aka cewa ba a kiran shehu? Ƙarya suka yi ta ma shehu. To ai abin da sa aka cewa ba a kiran shehu, don Qur'ani bai ce a kira shehu ba, Allah ya ce a kira. Kuma manzon Allah bai ce a kira shehu ba, Allah ya ce a kira. Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙo ka roƙi Allah, in za ka ainihin neman taimako ka nema ga Allah, ba shehu ba. Saboda haka ‘yan uwa, wa'azin da malaman nan suka yi mana, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma insha Allah, saboda uzurin da shi sakatare ya gabatar, a nan za mu tsaya. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya yi muna. Amma dai har yanzu ina kira zuwa gare ku, yadda aka wa'azin nan a da, mutum ya iya ainihin taka mota ya je Kano, ya je Maiduguri, ya je ina Bauchi wajen wa'azi, to kamata ya a dawo da wannan. Bai kamata ba kana iya tahiya Kano, kana iya tahiya Maiduguri, kana iya tahiya Bauchi, kai har Dubai kana iya tahiya. Amma don mi? Don neman duniya. Amma a ce wa'azi ba ka iya tahiya Gwadabawa ko Kware don wa'azi. Tafiyar da bata kai kilomita 50 ba, ba ka iya zuwa in dai wa'azi ne. Amma in biɗa kuɗi na, kana iya hawan jirgi ka tafi, kana iya hawan mota ka yi ne kana tafiya wajen neman kuɗi. Bal tusiruna al-hayata dunya. Kun zaɓi rayuwar duniya, wanda yake duniyar nan ko ba mai wanzuwa ce. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mabita, kuma ita ce wadda take wanzuwa, wadda ba ta karewa. Amma duk duniya mai karewa ce.
Shi sa ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa asdaqu kalima qalaha sha'ir kalimatu Labid, ala kulli shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata zailu. Komai wanda ba Allah ba banza ne, duk abin da ba addini ba banza ne, mai karewa ne. Ina yanzu Ƙaruna, ina dukiyar da tara, ina amfanin da wanda Qur'ani kun san ya faɗe shi game da dukiya, to ina faɗin amfanin da yanzu ya mutu ya barta. Saboda haka babu wani abu wanda za ka yi godogo da shi wanda zai zama guzuri gare ka, wallahi in ba addinin ga na musulunci ba. Don haka yan uwa, ku daure yadda sahabban Annabi suka daure, suka riƙa shiga ƙauyuka, suka riƙa shiga garuruwa suna talla addinin musulunci. To mu ma mu daure mu tallata addinin musulunci, mu yi haƙuri. Da'awa ba daɗi gare ta ba, amma dai a yi haƙuri a daure a yi, a sha ruwa, a sha iska, a sha mi. Duk wahalar da za ka yi in dai akan addini ne, to nema ce, nema ce gare ka. In dai akan addini ne za ka wahala. Wani ya wahala kan banza, kai ko ka wahala kan addini. Ashe kai da kawai ka wahala kan addini, kai ne ka ribanda, kai ka samu babban rabo, ba wanda ya wahala kan duniya ba. Ku dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, daga Makka ya tashi ya tafi Ɗa'ifa, wai sa rai cewa ko zai samu a karɓa mishi. Ya zo ya wa'azi, biyo shi an kai ana jifa har aka rutsa mai kai, aka jinatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe wa'azi ba wani abu ne wanda zaka zo sai kai ka ji daɗi ba. A'a, ɗauki wuya, ɗauki wahala, ka je kai wa'azi. Allah ka kai ma aiki. To ma'aikacin da kai ma Allah aiki, me yake tsoro? Kamata ya kowace irin wahala kana shirye ka ɗauke ta. Don haka kun ga magabata sun ɗauki nauyin wahaloli. In kuna karatun irin wuraren da Shehu Usman bin Fodio, ku karanta Tazyinul Waraqati, ku ga wuraren da sun ka kwana, wuraren wa'azi. Mabayatu na min gwanda ta fasabuyal Kabiru gulumbe Kabiru zugurugu da yake luga sunan dai. Yayi ta tsara wuraren da sun ha kwana, yattahi har zuwa Ilo, har can Akwara. Ya kwan gari kaza, ya kwan gari kaza, ba suna a kuɗi neman kuɗi ba. Garuruwa inda sun hakwan, in ka kama ganin garuruwa, wani gari ba kamata ba jin sunan shi ba, Shehu ya zo ya kwan wurin wajen wa'azi. Amma yanzu ga su jikoki ne sun ɗauki ɗalas da fara ɗaya suka da suna ne 419. A zo ga kabarin Shehu a ce kawo kaza, kawo kaza. Shehu ya san abin da ka kawo. In an ce ba a kiran Shehu kuma faɗa za su yi. Kuma Shehu da'awa ya yi, ya ɗauki wahaloli na da'awa iri-iri. To ya kamata mu ma mu ɗauki irin waɗannan wahaloli da magabatanmu sun ka ɗauka don tallata addinin musulunci. Allah ya ba mu ikon tallata musulunci, kuma Allah ya ba mu ikon daurewa da duk wahalolin da a ciki. Allah ya ba mu ikon daure musu kamar yadda magabatanmu suka daure. Nan zan tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Saka ƙara lahiya.
Masha Allah, barakallah. Insha Allah ƙarshen wa'azin da kenan da kuma wani da ya
Allah.